Shirin Mahangar Siyasa.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a wannan shiri na Mahangar Siyasa. Shiri ne da ke tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan al'amuran siyasa waɗanda suka san jiya, suka san yau, kuma suke shirin sanin gobe cikin izinin Allah. A yau muna tare da ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan siyasa na jihar Kaduna waɗanda aka buga tare da su tun a jam'iyyoyin baya waɗanda yanzu ba su a bayan ƙasa, da kuma sabbin jam'iyyoyi da suka shigo waɗanda yake su aka sani kuma su ake tafiya tare da su. Ba wani ne ba, wato Sanata Suleiman Hunkuyi. Sanata, barka da zuwa.
Jama'a masu kallonmu, assalamu alaikum.
Ba sai na yi dogon bayani kan wane ne Sanata Suleiman Hunkuyi ba ga duk wani mai bibiyan siyasa a wannan jiha tamu ta Kaduna. An san shi kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan masu tafiya da harkokin siyasan ko da bai fito sarari ya yi magana ba. Domin wanda duk ya san siyasa a jihar Kaduna ko kuma a faɗin Najeriya, matuƙar dai a arewa ake magana, to dole za ka saka Sanata Suleiman Hunkuyi. Karo na biyu, Sanata, barka dai.
Assalamu alaikum.
To Sanata, maganar farko za mu so mu san wane ne kai?
To, kamar yadda sunana ya faɗa, ni mutumin Hunkuyi ne cikin ƙaramar hukumar Kudan ta yau. Nan aka haife ni, nan iyayena da dangina suka taso da kakanni. Nan na fari rayuwata ta ilimi ɓangare biyu, boko da makarantar allo. Bokon nan ta kawo ni a firamare, na fara a nan LEA Maiduguri Road da ke Kaduna, kuma na ƙare a garin Hunkuyi. Sakandaren ma na fara daga nan makarantan kwaleji na gwamnati na Kaduna wadda ke Kurmin Mashi, kuma na ƙarike a makarantar horon malamai da ke Kafancan. Ilimi na gaba da sakandare na yi a babban makarantar horon malamai da ke Manchok, kuma na ƙare a Jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria. Ina ganin za mu ma masu kallonmu adalci idan muka bar shi bakin nan. To, na fari siyasa kusan zan ce tun ina ɗalibi a makarantar firamare, domin na fara tun daga ajin da na taso har zuwa ƙarshen wannan makaranta ta firamare. Na riƙe majingini na shugabanci kamar kashi uku, daga ajin zuwa mai kula da makarantar gaba ɗayanta. Mukullan makarantun ko makarantar tana hannuna, ni ke buɗe ta, ni ke kulle ta, ni zan riga kowa zuwa, ni ne na ƙarshen fita daga makarantar in tabbatar da an kulle ko ina, kuma na riƙe makullan nan na tafi da su. Hakanan na yi mataimakin a head boy, wato a shugaban yara ko ɗalibai maza wadda ke makarantar. Sannan a ƙarshen fitana daga makarantar na riƙe shugaban ɗaliban makaranta maza gaba ɗaya waɗanda ke wannan makaranta na primary school. So wannan kaga na faɗa ne daga primary school. Kamar yadda na ce, kada mu cika masu kallonmu da bayanai wadda ya shafi wannan, wadda kila bayi da tasiri mai yawa akan abin da kai kanka da su masu son kallonmu za su so mu shiga ciki.
To, lura da cewa za mu iya gani a nan kenan Mai girma sanata ya fara shugabanci tun daga firamare ne.
Haka yake.
To, babban abin da aka sani shine ka fito sosai lokacin da ka fara fita takarar gwamna da kuma kasancewanka sanata. Amma ba mu san wasu matakai ka fara ba daga farko. Misali, za a iya samun ko kansila ko ciyaman ko wani, ko kuwa daga gwamna ka faru?
To, alhamdulillahi, kamar yadda ka ji na faɗa, na shiga siyasu tun daga PRP har zuwa NNPP da yanzu muka lissafa. Zaɓe, tsayawa zaɓe daban, shiga siyasa daban. Siyasa na daɗe da shiganta kamar yadda na faɗa tun daga PRP, amma dai in tsaya zaɓe na farko, na tsaya zaɓe na farko a lokacin jam'iyyar NRC, National Republican Convention, wadda a wannan lokaci na tsaya takarar ɗan majalisa na jihar Kaduna mai buƙatan wakiltan ƙaramar hukumar Ikara, Kubau, Maƙarfi da Kudan. Dalilin da yasa na ce haka shine a lokacin nan wayannan ƙananan hukumomi guda huɗu a matsayin ƙaramar hukuma ɗaya take, shine ƙaramar hukumar Ikara tsohuwa. Amma na fara wannan takara, Allah da ikonsa Allah ya raba ƙananan hukumomin, aka samu ƙari. A wannan lokaci ne aka raba ƙaramar hukumar Ikara da Maƙarfi, aka bar Ikara da Kubau ƙaramar hukuma ɗaya, aka ɗauko Maƙarfi da Kudan aka bar su ƙaramar hukuma ɗaya. To, a wannan lokaci ne na tsaya takara na farko wadda Allah Ubangiji zan ce ya ƙaddari na samu madafi na shugabanci na shugabar ƙaramar hukumar Maƙarfi a lokacin nan, ƙananan hukumomi 18 a jihar Kaduna kenan.
Ciyaman kenan.
Chairman kenan, eh, amma ai tunda Hausa muke yi, ai ba chairman bane, shugaban ƙaramar hukuma kenan.
Haka yake.
Kuma a wannan lokaci ko a wannan zamani shine karo na farko tarihin a sami wane ne shugaban shugabannin ƙananan hukumomi wadda yanzu ake ce ma ALGON. Wannan shine tashin farko da aka san a yi wani abu mai sunan shugaba na ƙaramar hukuma wadda yake shugabanci ko jagorancin shugabannin ƙananan hukumomi gaba ɗaya. A wannan lokaci na riƙe wannan kujera, ni ne shugaban shugabannin ƙananan hukumomin nan guda 18 na jihar Kaduna a lokacin da muka riƙe wayannan matsayi.
Wato za mu iya lura kenan da cewa lokacin da kake PRP ko kuma jam'iyyar PRP baka tsaya wani
Lokacin da nake PRP ban ma isa, shekaru na bai isa in tsaya zaɓe ba. Yawwa, amma dai 'yan makaranta ne, kuma in masu kallo ba su manta ba, waɗanda shekarunsu ya kai ɗalibai, tun daga wannan lokaci suna da madafai masu ƙarfi wajen abin da ya shafi harkokin shugabanci na jama'a da al'umma wadda ke ma mutane jagoranci a lokacin, saboda ko ba komai Allah Ubangiji ya ƙaddari a lokacin boko sai wane da wane, sai gida-gida. Don haka nan a karanta a rubuta sai kaɗan ake samu. Da wannan dalili ya sa boko ko 'yan boko suna da madafi mai ƙarfin gaske a wajen ƙoƙarin wayar ma jama'a da kai akan abin da ya shafi siyasu. Kakkamanta PRP ta shigo ne daidai bayan NEPU da PC ta ƙare, bayan kenan a ƙare wancan jamhuriya na su Sardauna wadda aka ja layi bayan yaƙin basasa.
Ma'ana PRP kenan za mu iya cewa tana ɗaya daga cikin tsaffin jam'iyyoyi na siyasa da aka sani a Najeriya.
Wannan a yanzu babu jam'iyya wadda na sani A rayuwa wadda shekarunta ya wuce na PRP, wadda take da rai a yau ba ta.
To amma mai girma, me yasa kai ta canje-canjen jam'iyyoyi daga jam'iyya zuwa jam'iyya? Don kana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa canjin jam'iyyu na siyasa.
Eh to, wannan ra'ayinka ne, abin da ka gani ne. Ai ni shekaru na yanzu da na gaya maka ina wannan harkar, na ba da wannan misalin. Yanzu daga PRP zuwa yanzu ana maganan shekara 40 ne da wani abu farkonta. Kuma tun lokacin nake siyasan har yanzu ni ban bari ba, kuma bata banni ba, kuma Allah ya yadda ya ga dama ya banni da rai, kuma da ya banni da rai ya banni da lafiya. Na ba da misalin nan, wane ne su wane ne kake ganin sun shigo harkar siyasa daga bayan nan? Ka ɗauki shugaban ƙasanku na yau, General Muhammadu Buhari, ya shigo harkar siyasa duka-duka bai kai ko kuma bai wuce shekara 20 ba. Daga 2002 zuwa yau shekara 21, ko ba haka ba? To ya yi jam'iyyu guda hudu. Da farko ya yi APP, ya yi ANPP, ya yi CPC, yanzu yana APC. Me yasa ya canza? Ai dalilin da zai sa a canza jam'iyya yana da yawa. Ɗaya daga cikin dalili shine, yanzu na baka misali a farkon wannan shiri, PRP ita ce jam'iyyar da tafi kowace tsawon shekaru da ranta.
Tsufa.
Babu kamanta a yanzu dukkan jam'iyyu. Akwai lokacin da nan baya kamin yanzu, kamin hukumar zaɓe ta yanke jam'iyyu ta cire su daga cikin hada-hadan siyasa, muna da jam'iyyu fiye da guda 100 da wani abu. Mene ya sa dokan ƙasan ta sa kuma ta yadda da a yi jam'iyyu da yawa haka? Mene ya sa ita kanta ƙasan tun daga wancan lokaci ba ta ɗauki jam'iyyu guda ɗaya ko biyu ta riƙe ta ce kada a cire su, dole kowa shi zai yi ba? Wannan zamani, lokaci, yanayi, shugabanni, jama'a, girman ƙasa da dalilai daban-daban daban-daban kan sa a yi sabuwar jam'iyya, kan sa a bar tsohuwar jam'iyya a shiga wata, ko tsohuwa ko sabuwa, dukka akwai. Amma kullum nakan faɗa, ɗaya daga cikin irin waɗannan dalilai shine jam'iyya ya kamata ta dubi al'ummanta. Shugabanni ya kamata ba su da wani abin da ya wuce ƙasar da jama'a. Amma ana samun jefi-jefi, lokaci-lokaci, waɗanda shugabannin jam'iyyar kukan gidansu kaɗai suke yi, buƙatar gabansu ta dame su, waɗansu 'yan tsiraru da suka sa su a wurin su kaɗai suke ma aiki. Idan an samu irin wannan, ba a samun demokradiyya ta kasance ta hau kan layi yadda ya kamata. Ni kuma ina yin harkar siyasa saboda jama'a ne. Ba ni da wani dalili da yasa nake harkar nan wadda ya wuce jama'a da bukatunsu da ƙasan. Don haka inda duk na ga an ja layi za a yi ma ƙasan ko jama'an wani abu na daga zagon ƙasa, to za a sa kafan wando ɗaya da hunkuyi. Wannan tunda ba ni na haifi jam'iyyar ba, in na ga ba ta yi mani ba, aka samu jayayya, kuma ba za a gyara ba, kuma ba za a yi yadda ya kamata a yi ba, babu abin da zan iya yi, ko in haƙura da siyasan ko in canza wata.
To yanzu dai anan a lissafi na ga akwai jam'iyyu kusan guda shida waɗanda tabbaci duk ka shige su.
Haka yake.
Akwai PRP, NRC, PDP, ANPP, APC da kuma NNPP, wanda yake shine kusan kamar na ƙarshe kenan kila.
Haka yake.
To akwai ɗaya daga cikin waɗannan jam'iyyu waɗanda tabbas ka ba da gudunmuwarka sosai wajen gina al'umma da ƙasa?
Babu wata jam'iyya duk cikin waɗannan waɗanda na lissafa maka wadda ban yi abin da za a ce na a zo a gani ba, banda guda ɗaya. Ko ita Mun yi bakin namu, kamar yadda na ce muna ɗalibai, PRP kenan. Muna ɗalibai, mun yi bakin abin da muke iyawa na wayar ma al'umma da kai, na kawo ma mutane hujjoji da dalilai wadda za su yi jam'iyyar nan domin buƙatar gabansu da buƙatar ƙasa da gina ta da ƙoƙarin gyara al'umma. Mun yi wannan a PRP kenan. NRC, kamar yadda na faɗa maka, na tsaya zaɓe har na ci zaɓe a kanta. Kuma kamin nan Alhamdulillahi, har mukami na riƙe a ƙarƙashin jam'iyyar NRC farkon shigowanta.
Shugaban ƙaramar hukuma.
Don haka nan idan ka zo kan PDP, a PDP na jagoranci an kafa gwamnati a jihar Kaduna a matsayina na Director General na campaign na ɗan takaran a lokacin, ɗaya daga cikin 'yan takaran, ba wani nake magana ba, Ahmed Makarfi. Ni na jagoranci kafa wannan gwamnati tare da waɗansu 'yan uwa, waɗansu daga cikinsu Allah ya musu rasuwa a yanzu, amma waɗansu daga cikinsu duka suna da rai. Na yi wannan a PDP kenan. Hakanan idan ka tsallako ka koma a NNPP, na tsaya takarar gwamna a ANPP na wancan lokaci bayan da na bar PDP. Ni ne kuma na zo na biyu a zaɓe na 2003 wadda aka yi na gwamnan jihar Kaduna. Kakkamanta a wannan lokacin ne Allah Ubangiji ya haɗa mu da tafiya da shi kanshi shugaban ƙasa na yanzu a matsayin takarar shugaban ƙasa a wannan zamani. Hakanan a PDP na tsaya takarar gwamna, but Allah Ubangiji bai bani tikiti ba. Dukkan takarar da na yi a PDP ban samu tikiti ba. Mu bar shi a nan cewan ban samu tikiti ba. Amma ɗaya daga cikin dalilin da na faɗa na kasancewa fitanmu daga PDP shine dalilin da ta dawo ita kanta PDP da magabatanta suna tuba ga jama'a na daga abubuwan da suka yi waɗanda yake ya saba ma hanyoyi na demokradiyya a wancan lokaci bayan zaɓen da suka rasa na 2015. Wannan dalilai ne waɗanda ke iya nuna maka dalilai, kamar yadda na faɗa, ƙari waɗanda kan sa wani ya shiga wata jam'iyya, wani ya ƙi shiga wata jam'iyya. In akwai hujja da zai sa wani ya zaɓi wata jam'iyya ya ce wannan jam'iyya ita te mani, wancan ba te mani ba, to ai shine zai sa wancan da ya ce ba te mashi ba shine shi kuma wani wanda yake ganin cewan ta yi mashi. To kenan kaga abin duka zai iya yiwuwa saɓanin hankali ne, zai iya yiwuwa abin da ka gani ne na wannan lokaci, zai iya yiwuwa wani gwarzo ne wanda yake cikin abin kake ganin ka yadda da hankalinsa da iliminsa da kishinsa na dalilin da ya sa za a yi siyasa. Idan ya zama gwarzon nan ya samu matsala ko an je an yi mashi wani abin da ba daidai ba, kana iya dawowa ka canza ra'ayinka a kai, tunda harkar nan ba addini ba ne wadda za a ce ga abin da Allah ya ce an karanta ba yi da canji.
Kishin ƙasa ne. To amma ko ka taɓa wato tsayawa takara ka janye ka bar ma wani? Domin akwai zargi da ake yi na 'yan siyasa wanda yake sun tsaya takara sun samu al'umma, sannan daga baya su zo su sayar da wannan matsayi a wajen wani ɗan takara.
Mutane na shiga cikin tarkon bayani da magana wadda mafi yawansu ba su san shi ba. Ba shi kuma da alfanu, domin duk abin da baka san shi ba, to ka nemi sanin shi kamin ka buɗe bakinka kai wata magana. Kamar yadda na faɗa maka, wannan shine karo na biyu nake takarar gwamna. Takarkarin da na yi takara ce na sharan fage na neman jam'iyya da magabatan jam'iyya su yadda su zaɓe ka, su baka tikiti, a baka tuta da yaddan cewan jam'iyyar nan ta tsaye da kai takara na wannan matsayi a wannan lokaci. Dukka maganar wani ya sai da kujera a faɗin jihar Kaduna, ina son a bani sunan wadda ya sai da kujera, kuma wadda ya siya, wadda ya zo da kuɗin da dalilin da ya sa ya siya, da wadda aka baiwa kuɗin. Wannan magana ne wadda mutane sukan yi ta kawai su ɗauki ashana su ƙyasta, ba su shirya girki ba. In ta ƙare, za ka riƙe ashanan nan ta cinye, ko dai ka jefar ko ta ƙona ka.
An kuma yi rashin makamashi.
Babu wani dalili. Amma idan ba haka ba, kamar yadda na faɗa maka, 2003 shine lokacin da jam'iyyar ANPP ta bani tikiti na tsayawa takara, kuma na yi takarar nan da Ahmed Makarfi, ni na zo na biyu kamar yadda na faɗa. Kuma mun je a ƙarke shugaban, ko kuma in ce hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce Ahmed Makarfi shi ya ci zaɓe. To me ya kawo maganar sayarwa? Wa aka sayar ma?
In ma an sayar ɗin kenan.
Eh, wane aka sayar ma? Ana nufin Makarfi sayan zaɓe ya yi? A maganan kenan mana, in ba wannan ba to menene? Sayan zaɓe ya yi? In sayan zaɓe ya yi, a hannun wane ya siya? A hannuna ni da na tsaya takara na kai har ƙarke na zo na biyu? Ni ne aka sayi zaɓen a wurina? Ko a hannun jam'iyyar da na tsaya takaran a kanta a lokacin? Wannan mutane, kamar yadda na ce, suna shiga cikin irin wannan so da yawa. Dukkan wani takara da na yi bayan wannan kamin yau, takara ce wadda take ta neman amincewan jam'iyya da 'yan jam'iyya su yadda su baka tikiti, su miƙa maka tuta kan cewa kai ne ɗan takara wadda suka tsaya takara a zaɓen wannan kujera na wannan lokaci. Ba a taɓa bani wani tikiti a wata jam'iyya ba ban da wannan yau da nake magana.
A ANPP kenan.
A A'a, a NNPP.
NNPP.
Eh.
To amma a APC ban ji ka faɗi wani ko wata takara da ka tsaya ba, ko wani matsayi da ka riƙe.
Eto, na tsaya takara, amma kakkamanta na faɗa ita APC ita ce jam'iyya mai ci yanzu wadda aka some ta 2014 tare da shi kanshi wannan shugaban ƙasa na yanzu, Muhammadu Buhari. Muka shige ta, aka zo aka kafa ta, aka yi takara. Ɗan takarar mu, kakkamanta, ai ba wani ba ne, ai wannan mutumin ne naku ko? Gwamnan ku na yanzu ai shi ne.
Mai girma.
Yawa, wanda yake shi ne nema jagorancin shiga gidan gwamnati a matsayina na shugaba na shirye-shirye na wannan takara wadda aka yi na 2015.
To ba
Amma kakkamanta na yi takaran kujeran sanata, kuma Allah Ubangiji ya kaddari ina da rabo ciki, jama'a sun yarda sun bani, kuma na yi sanatan nan na shekara 4, na farko daga 2015 zuwa 2019 a ƙarƙashin jam'iyyar APC.
jam'iyyar APC.
Eh, haka yake.
To amma me yasa ka bar jam'iyyar duk da cewa su ne ke jagoranci?
Me yasa yanzu jama'a suke barin APC?
Eh, to tambayar da zan yi.
A'a, to ai ni ma tambaya na kenan. Tambaya na shine, mene yasa yau jama'a suke gudu daga APC? Me yasa yau jama'a suke ganin abin da jam'iyyar APC take yi a ƙasan nan ba daidai ba ne? Me yasa jama'a suke ganin masu mulki ƙarƙashin jam'iyyar APC yau a Najeriya da jihar Kaduna suke bari ana kama mutane ana sai da su? Mene dalilin da yasa yau jam'iyyar APC da magabatansu ƙarƙashin gwamnan jihar Kaduna suke cewa sun kasa? Wayannan su ne dalilai. Iyakan dalili kawai shine ni Hunkuyi na hangi wannan ba yau ba, don haka nan na nemi a gyara waɗansu abubuwa akan abin da ake yi, kuma aka nuna ba za a gyara ba. Ɗaya daga cikinsu shine koran ma'aikata babu dalili. Matsala ta ta farko da wannan jam'iyya ta APC wadda na shiga, wadda nake ciki a matsayin sanata, shine a wayi gari a tattara jama'a a kore su aiki, malaman makarantu. Shine magana ta farko da na shiga kafafen watsa labarai na ce gwamna baka kyauta ba, gwamnatin jihar Kaduna bata kyauta ba, ba haka ya kamata a yi ba. Abin da ya kamata a yi, in ka ce malamin makaranta da gwamnati ta ɗauka aiki an ga alaman ilimin shi bai kai ba ko kuma hannunsa bai nuna ba, mene ya kamata gwamnati ta yi? Gwamnati ya kamata ne ta zo ta sa tsari yadda ko da karatun je ka ka dawo a yi malaman nan, hannunsu ya nuna, su ƙara ilimi domin su ilmantar da waɗansu, amma ba a wayi gari a share su a kore su aiki ba. Yau daga lokacin da na yi wancan maganan zuwa yanzu, an kori malamin makaranta aiki mutum fiye da 27,000 a cikin jihar Kaduna. Abinda na hanga kenan a wancan lokaci. Na dawo kan tambayanka, shi yasa na bar jam'iyyar APC, kuma na ji daɗi, alhamdulillahi, abinda na gani, abinda na ji, abinda na hanga ya tabbata.
To baka gani kasancewanka ba ɗan jam'iyyar APC ɗin ba za a ga kaman adawa ce kake yi?
Yasa kake faɗin haka ɗin, tunda lokacin da ake damawa da kai a ƙarƙashin jam'iyyar APC ɗin baka yi maganganu irin
Ai ni ba wani damawa da aka yi da ni a jam'iyyar APC. Damawan kenan, mun zo mun kawo mutanen nan da kyakkyawan zato, mun ce mutanen ƙwarai ne, kuma an zaɓe su. Amma daga lokacin da muka ga ba mutanen ƙwarai ba ne, mun ba su. Kuma duk wanda ke tafiye da mu a lokacin nan mun gaya mashi ya bari. Wani ya bari, wani bai bari ba. Ba wani abin da ya kawo maganan adawa. Ai adawa ba ni zan yi adawa da kaina? Ai idan ba motsatse ba, ba wanda ke dukan kansa. In ka ga mutum kana tafiya ka ga yana dukan kansa ko yana surutu da kansa da kanshi, ai maganan taɓin hankali ya shiga. Shine dalilin da ya sa mafi inganci, kamar yadda na faɗa, idan ka ga abin da ka ɗauko ko aka cimma yarjejeniya da kai akan za a yi, ka ga ba za a yi ba, ko an ƙi ko ana wani abu daban, ya zama wajibi ka tsawata, ya zama wajibi ka shiga ka nemi a gyara. Dukka wayannan na yi. In ka koma hadisi, yana ɗaya daga cikin abin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya umurci mummuni ya yi, kuma mun yi. Amma da Allah Ubangiji ya ƙaddari bai raba a'i da rogo ba, mutane suna ganin da dai Buharin nan da Nasirun nan, kila mai yiwuwa zai iya yiwuwa za su gyara abin da suke, sai aka sake komawa aka zaɓe su 2019. Yau kaga inda ta kai mu.
Amma kafin a amsa wannan tambayar, ina gani bari mu ɗan je hutun gajeren lokaci, mu dawo insha Allah.
Masu kallo, albishirinku, ina 'yan kasuwa, makarantu, 'yan siyasa, masana'antu da sauran al'umma baki ɗaya. Ƙausen TV na gayyatar ku da ku zo ku tallata hajojinku cikin farashi mai rahusa. Akwai garaɓasa na musamman ga mutane 10 da suka fara kawo tallarsu. Me kuke jira? Maza ku garzayo, domin mai talla shi ke da riba. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu ta lambobin wayoyinmu kamar haka. Ko kuma ku tuntuɓe mu ta hanyar yanar gizonmu kamar haka.
To jama'a, barkanmu da shan ruwa. In ba mu manta ba, na so in tambayi sanata ko ya sake tsayawa wata takara kuma a ƙarƙashin jam'iyyar APC ɗin kafin ya batta.
To ai wannan tambayan ina ganin bata taso ba, saboda ni bayan kafa gwamnati da aka yi 2015, tun 2016 muka raba rana da ita jam'iyyar, saboda dalilan da na riga na lissafa, wadda yake tarihi ne wadda ya shiga cikin littafin tarihi a jihar Kaduna, cewan na faɗa tun a lokacin wannan hanya da gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauko ƙarƙashin Malam Nasiru El-Rufa'i ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
To baka ganin misali za a ga kamar akwai sato ka sa katse tsakaninka da shi mai girma gwamna, kasancewa Eh, da ɗan takon saƙa haka misali.
Ko akwai mene? A me ya kawo takon saƙa? Yana nashi ne, ina nawa. Abin da ya yadda da shi shi yake, ni kuma wanda na yadda da shi shi nake yi. Yawwa.
A ƙarƙashin
A to me ya kawo maganar takin saƙa? Ai daga lokacin da aka samu jam'iyyu daban daban, ai jayayya ta shiga. Ai shi zaɓe jayayya ne. Zaɓe shi kanshi jayayya ne ga masu yi tsakanin junansu, ga kuma jama'a masu zaɓe shaida ne. In ko aka ce an kira ka kai shaida tsakanin mutum biyu, to dan ka ɗauki gaskiya ka ba mai gaskiya, ka gaya ma mai ƙarya cewan ya yi ƙarya ba daidai ba ne ba, sai kuma ya zama jayayya. Ai ba jayayya ba ne. In jayayya ne, kotu ma jayayya ce.
Madalla, an fitar da gaskiya ke. To amma kamar kasancewan ka ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki kan al'amuran siyasa, ko kuma mu ce masu hangen nesa kan ainihin waɗannan jam'iyyoyi da abin da za su iya yi, kamar wannan jam'iyya ta ANPP sabuwar jam'iyya ce, kuma za a iya cewa ƙarfinta bai wuce a 'yan jihohi kaɗan ba. Kana gani akwai wani abin da za ku iya yi na ci gaban ƙasa a ƙarƙashin wannan jam'iyya?
To ai wadda ke galibi abin da ka san mutane suna amfani da abin da ido ke gani ne. Waɗansu suna yadda su yi amfani da abin da kunni ke gani. Waɗansu na yadda su ƙara da abin da hankali ke gani. Waɗansu na yadda su ƙara da abin da sun yadda idansu bai gani ba, kunninsu bai gani ba, hankalinsu bai kama musu ba. Najeriya girma gare ta, jihohi 36 ne. Mutane galibi waɗanda suke yin wannan kalma da kake yi, idansu bai wuce jihansu ba, kunninsu bai wuce jihansu da waɗansu 'yan jihohi da ke gewaye da su ba. Hankalinsu bai wuce ɗan ƙasidan kila da suke karantawa na yau da kullum ba. Amma Najeriya girma gare ta. Ina tabbatar maka NNPP a yau ta kai bantanta. Jam'iyyar wata 4 ta yi abin da ta yi a yanzu. Kuma ina son in tabbatar maka a wannan harka yawan mutane shine kasuwa. Ba manyan runhuna ba, ba manyan sunaye ba, ba waɗanda ke gwamnati ba, ba ita ba ce ba. Domin idan wa'annan uku da na lissafa da su ne abin da ake ce ma jam'iyya, da NNPP a jihar Kaduna ba ta kai ko ina ba. Sanda muka zo da ita, da yawa ina son in tabbatar maka waɗansu suna ganin cewa ai wannan ma shirme ne, ba mai yiwuwa ba ne ba. Ta ina za a zo da jam'iyya watanni kamin zaɓe a ce za ta iya hukunta wani abu? Amma yau kaga ga yadda ta zama. Na biyu, in aka tambaya, to wai su wane ne manya-manya waɗanda ke ciki? Sai a lissafa, sai a ce kai da Allah ba kowa, da Allah ku rabu da su, babu abin da za su iya. Amma ina son in tabbatar maka NNPP ta mori abubuwa guda uku. Na farko, ta mori ɗiyan ƙwarai.
Suwa kenan?
Ta mori 'ya'yan ƙwarai. Ta mori 'ya'yan da a harkar siyasa da gwamnati ba su yi abin kunya ba. Ta mori mutane waɗanda duk yadda za a yi, in kana da sikeli na hankali, na ilimi, na kyakkyawan niyya, idan ka ɗora shugabannin da ke NNPP a yau, insha Allahu, insha Allahu, in dai baka ce san barka ba, to baka da abin da zaka iya fitowa ka faɗa na suka a kansu. Ba mu tashi kafa NNPP a Najeriya ba sai da muka bi kanmu, muka tsinci kanmu, muka nemi jagora tabbatacce wadda mun yadda a wannan iskan da ke hurawa a Najeriya a iya sa shi alama, a ajiye turke a wurinsa, a juya a tafi. Ba wani nake magana ba, ina maganan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mun nemo shi, mun zauna da shi, mun yi juyayi da shi halin da ƙasar take ciki. Sai da muka yi wannan sannan muka fari maganan neman wace jam'iyya ne bayan mun tsuntsunto kanmu za mu shiga domin a nema ma mutane sauƙi. Magana na biyu, abin da NNPP ta mora, NNPP ta mori gaba, ta mori lokaci, gaba da lokaci wadda ɗan Najeriya talaka ya kai halin ha'ula'i, tura ta kai bango, wa'yanda suke sa ran za su sa musu riga sun dawo su suke yaga ma talaka riga. Ina maganan jam'iyya mai mulki na yanzu. An wayi gari a daidai wannan lokaci ɗan adam shi ake kamawa a sayar ba akuya ba. A lokacin da NNPP ta fito daidai gaba, a wannan lokaci ne neman abin da mutum zai ci da ƙarfinsa, da wayansa, da iliminsa, da rufin asirinsa ya faskare shi. Wa'annan su ne lokuta wadda NNPP ta mora, domin ta zo a daidai gashi, ta zo da mutanen ƙwarai waɗanda su ne jagororinta a Najeriya. Sannan an zo a daidai gaban kayan jama'a ya tsinke, ga kuma kaba NNPP ta zo da shi.
Za ta ɗaure.
Abinda ta mora na uku, a cikin manyan jam'iyyun da ake tutiya da sunansu a Najeriya waɗanda ake ganin sa iya yin wani abu, daga ba jam'iyyar da ke mulki ba sai ita wannan ta PDP. PDP nan kuma ta yi shekara 20 an ga abin da ta yi. Ta yi shekara 20 an ga wa'yanda ta kawo suke yi. Ta yi shekara 20 an ga yadda take gudanar da al'amuranta. Daga nan ne jama'a suka yi mata bara'a suka koma ma APC. Don haka nan NNPP ta zo daidai lokacin da a waiga gabas, a waiga yamma, a duba kudu, a duba arewa, a dubi abin da da kuma wa'yadda NNPP ta zo da su suke mata shugabanci, ta zo a daidai gaba. Sannan ta zo a daidai gaban bukatu na 'yan Najeriya, suna neman mutane na ƙwarai, mutane na kirki, wadda za su iya yin turke da su in Allah ya taimake su, su ɗaura akuyansu a gindin magarya.
To idan mun lura, shigowar APC a matsayin sabuwar jam'iyya ta yi magana kwatankwacin irin wannan, tana sukar PDP da cewa ta yi ɗigirgire da rayukan jama'a, sannan kuma ga ta yi ko oho da al'amuran da suke faruwa a cikin ƙasa. APC za ta tsaya da gindinta ta ga ta kawar da duk waɗannan matsaloli. Sai gashi APC ta zo, ku kuma da kuke nan ANPP yau kuma kuna sukan APC da irin abin da ta soki.
To ai mu namu ba suka muke ba, mu ga maciji ba a nuna ja ne. A wane lokaci ne, a wani zamani ne aka wayi gari wadda fita bayan gari gona kai shuka kai noma ya faskara ya gagara? A wani lokaci ne ake sai da mutum kaman akuya? A wani lokaci ne ka fito da mota ko ta haya ko taka ka sa a hanya ka kama hanyar Kaduna zuwa Abuja, babban birnin Najeriya, wannan ya faskara? Harkar nan da nake gaya maka ba magana ne nawa da kai da ni da ke da baki da kunni da ido irin naka da saura ba. Ko kurma kurma a wannan lokacin ya san cewan an saka shi a garwa, an sa mashi ruwa da wuta ana dafa shi. Don haka nan abin da muke faɗa ba wai muna maganan abin da a'a ba shi ba ne ba. Wannan na baka misalai ne. Don haka in mun zo da wannan, mun zo da hujja ne. Kuma kakka manta, na gaya maka, na nuna maka, na karanta maka, ni fa ni na wuce aka kafa gwamnatin jihar Kaduna.
A ƙarƙashin jam'iyyar
APC. Idan da gwamnatin nake so ko abin da ke cikin gwamnatin, ai ba zan fita ba, sai in zauna a dama da ni, a sha da ni, a kore a sha da ƙarari. Ni ba abin da ya shiga da ni kenan ba. Mun yadda mun yi kuskure, amma ɗan Najeriya miliyan nawa ya kuskure? Mutum nawa ne ya sa kyakkyawan zato a kan Buhari? Mutum nawa ne a yau ko bai ce turba zai ce subhanallahi da abin da ya faru da abin da ke faruwa? Baka da iyaka. Don haka nan a kullum al'umma tana tattare da bukatan ta gyara abin da aka gani na tabbas wadda yake kuskure ko ganganci. Duk al'umman da ba za ta iya yin wannan ba, duk al'umman da ba ta da wa'yanda za su jagorance ta a yi wannan, wannan al'umma ta ƙare. Abin da muke gudu kenan. Shi yasa a yanzu muke cewa idan ba abu biyu ba, Najeriya ta kawo ƙarke. Idan ba nufi na Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, wadda shi ke da kowa da komai da nahiyar gaba ɗayanta ta duniya, ya gyara mana, ya juyo mana da wannan ƙasa tamu ba, Najeriya ta kawo ƙarke. Idan ba jama'a su tashi su gaya ma kansu gaskiya, su fuskanci al'amarin nan ba, su nemi mutanen ƙwarai, to in aka sake komawa gurbin da wannan gwamnati take ciki, tabbas.
To mai girma sanata, mun ga ƙoƙarin da kuke a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, a ƙarƙashin jam'iyyar NPP, na ganin kun tabbatar da gwamnati da kuma ganin an canja matsalolin da suke faruwa a ƙasa gaba ɗaya. Sai dai kamar maganar da muka yi a baya na kasancewan jam'iyyar sabuwa, da haka ana sukan kamar ƙoƙari kuke yi ku taimaki jam'iyyar APC duk da waɗannan bayanai da kake da kuma nuna gazawan da APC ke yi, amma shigowanku kamar zai taimaki PDP ne, na kasancewa Arewa a maimakon su zaɓi mai girma Atiku, za su koma su zaɓi Tinubu kenan a ƙarƙashin APC, kuma NNPP ɗin ƙarƙashin Rabiu, Sanata Rabiu Kwankwaso, ba za su iya kawo ƙasan ba.
Ban gane me kake nufi ba za su iya da kawo ƙasan ba. Duk wanda ya faɗi wannan ko yake tutiya da wannan, abin da yake tutiya da shi shine jama'an mu dabbobi ne, ba san abin da suke ba.
Idan jama'a suna da hankali, idan jama'a suna da ido, idan jama'a suna da ilimi mafi ƙanƙanci na su gane abu kaza daidai ne, abu kaza ba daidai ba ne, ta ina za ka zo ka girka man Tinubu, ka girka mani Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan ka ce mani jama'an mu su zaɓi Tinubu? Gaya mani da wani dalili da aka yi mai, da ake neman mai, da ake so a yi ma mutane mai, me ake so a ci a cimma buri? Don haka nan duk wanda ke wannan magana yana nuna cewa mutanen mu jahilai ne, ba su san menene masu daidai ba. Amma duk wanda ya san menene daidai a yau a wannan nahiya tamu da waɗannan jihohi namu, kai a faɗin Najeriya baki ɗaya, idan ka cire san rai da san kai, babu wanda zai ce maka ya yarda Najeriya ta ci gaba a wannan yanayi da take. Mun ɗauko Najeriya daga 2016, dala, kasafin kuɗi da aka yi na Najeriya, naira 198 dala guda.
Dala ɗaya.
A yau nawa gwamnatin Najeriya take canjin dala? Nawa APC, gwamnatin APC take canjin dala? Nawa dala ta koma? Kuma dalan nan, mutane suna kuskure, abin nan ya zama mana na dole, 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 dole. Dalili shine duk abin da muke amfani da su, mafi yawan su kashi 90% daga ƙetaren ƙasar nan ake zuwa da su, ba a nan ake yin su ba. Ba za ka fita da naira ka je ko Nijar nan ka miƙa ka sai wani abu ba, ballantana ƙasashe da suka ci gaba waɗanda su ne ke yin waɗannan abubuwa waɗanda ake zuwa sayarwa. Don haka dala ta zama ma duniya dole a yanzu, ba mu ce sai gobe ba. In ma akwai wani juyi, ba Najeriya ne mai juyin ba. Don haka nan a wayi gari a yau naka wadda ka sa kake tutiya da shi, kake ganin yana kishinka, kake ganin ya isan maka a gwamnati, ya je ya dawo a yi maka irin wannan, sannan ka ce mani ka ɗauki kayan nan kuma ka cire daga hannun shi ka miƙa ma wani wadda yake kake ganin kan ya soka komi abinka sai ya so nashi. To akan wannan ne za a gaya man cewan wai mutane za su je su zaɓi APC? Ra'ayi ne, tunda harkar nan siyasa ce kuma zaɓe ne. Kuma na gaya maka matsayin duk mai zaɓe, daga liman zuwa mai nazari, almajiri kenan, daga fasto a coci zuwa mai addinin Kirista, dukka daga babban ɗan kasuwa zuwa ƙarami, duk wanda ya je zaɓe shaida ya je. Shaida ne tsakanin an aje maka ga Tinubu, an aje maka ga Rabi'u Musa Kwankwaso, an aje maka ga Obi, an aje maka ga Atiku, ka je ka yi zaɓe. Ai ba wani abu ne zaɓe ba. In aka yi maganan hankali, mara hankali na shaida?
Bai.
Mara hankali baya shaida. Ɗaya daga cikin hujjojin da ke sa a yadda mai shaida ya zo shine ya zama yana da hankali. Mafi ƙanƙancin ilimi akan wannan al'amari shine, shin mutane sun ga ya dace su ci gaba da wannan jam'iyya ta APC, ko kuma magabatan nan na APC wa'yadda suka jefa ƙasan nan, suka jefa al'ummanmu, suka jefa mutane noma wannan ya gagara? Gaya mana abu ɗaya a faɗin arewa baki ɗaya, jihohi 19, gaya mana sana'a ƙwaya ɗaya wadda zai wuce noma. In akwai, a gaya mani. Baturen da ya zo daga Ingila ma ya sanar da mu, ya gaya mana, ya jaddada mana, ba mu da abin da ya wuce noma. APC na shiga gwamnati, policy na farko wanda ya fi kowanne muhimmanci shine janye tallafin takin zamani, wadda shine abin da manoma a arewa suke amfani da shi su sami ɗan mururin abin da za su je gona su yafa a samu amfani, ya ci abincin da zai ci, in ya ragu ya ɗauka ko rabin mudu ko mudu ɗaya ko 10 ya kai kasuwa ya samu abin da zai zo ya sai kyalle ya ɗinka ma kansa riga. APC ta janye, sannan ka dawo mana da APC yanzu ka zo ka girka mana ka ce mana mu zaɓe ta?
Eh, to da matsala, domin a tattauna.
A in ka yadda da matsala dai, ai ba kai ne mai matsalan ko ni ba, matsalan tana hannun mutane ne.
Gaskiya ne.
Domin su ne Za su yi amfani da idonsu, su yi amfani da kunninsu, su yi amfani da hankalinsu, su yi amfani da nazarinsu, su yi amfani da ilimin da Allah ya ba su, su gaya ma kansu gaskiya.
A tattaunawar da aka yi da jagoran gwamnatin APC ɗin na jihar Kaduna, ya nuna cewa waɗanda aka ce ba a yi da su a ƙarƙashin jam'iyyar APC ɗin su suka dawo suna cin duduniyar APC ɗin, kuma suke kawo matsala a harkar shugabanci na jam'iyya ɗin a jiha. Kana gani wannan zargi ne kai tsaye ko kuma?
To ni mene ruwana da APC? Mene ya shafe ni da APC?
Kasancewan da kai aka
A to ai na riga na batta, ai tunda na ce ba na yi, ni ba ruwana da ita. Ni abin da na bari ba na waigensa. Abin da ke gabana shine abin da nake ganin zai fishe ni, zai fidda mutane. Amma ina ruwana da wata APC? Mene ya haɗa ni da ita? Ai daga ranar da na ce a tsaya a motar nan in sauka, na sauka. Allah kiyaye hanya. Kuma in ya kiyaye ɗin, ga inda aka zo yanzu mun gani.
To bari mu waiwaya mu duba yadda ake gudanar da siyasa a jihar Kaduna tsakanin jiya da yau. Menene mafi bambancin abin da za a lura da shi?
To ban gane kan tambayar naka ba.
Yauwa, yadda siyasa ke gudana a baya, a tun lokacin da ake PRP ɗin ko NRC ɗin ko PDP a da can, da kuma yadda siyasa ta kaɗa yanzu, kamar ana magana addini addini, ana magana ɓangaranci, wanda muke ganin ƙila zai tasiri wajen rashin zaɓen na ƙwarai a shugabanci a yau, wanda da ba wannan ne ake yi ba. Ina ganin a da ana lura da mutanen ƙwarai ne ko daga wani ɓangare ko suka fito, amma yanzu an ɗauko, zaka ga limamai na magana, zaka ga fastoci na magana, zaka ga to sarakuna ne ba su cika sa baki ba a cikin lamarin, suna riƙe wasu abubuwa. Amma har yanzu a matsayin al'umma ko matakin da al'umma suke, ana rabuwa gwargwadon yadda addini ya rabu. Ba ka gani wannan zai tasiri a ko zaɓen da za a yi nan gaba ko kuma
To wannan dai ita kamar yadda na faɗa maka tun farko, da an ce an sa mutum biyu ko uku ko huɗu su tsaya zaɓe, jayayya ta shiga. Idan jayayya ta shiga, kowa na ƙoƙarin kaman kokawa ce ya kada ɗan uwarsa. Amma akan yi amfani da wane da ya ce ya tsaya zaɓe yana neman jagoranci ne, jama'a su yadda da shi, don haka nan ana sa ran ba zai kawo wani abu wadda zai cuci jama'an nan ba. Amma dukka a ƙarke maganar ita ce, kowa na da nashi tunani, kowa na da nashi ra'ayi, kuma kowa ya faɗi nashi sai ka saurare shi. Ai kamar yadda na gaya maka kenan, amfanin kenan cewan wadda bai kai shekara 18 ba, hukuma ba ta yadda a bashi ƙuri'a ya je ya jefa ba. Me ya kawo haka? Ana ganin sai wadda ya kai 18 shine doka ta yadda hankali ya shige shi, ya zauna mashi, za ka iya ka miƙa mashi ƙuri'a ya saurare ka, ya ga abin da ya gani, ya yi amfani da ɗan ilimin da yake da shi da kuma abin da manya magudana wa'yadda ya yadda da su, mutanen ƙwarai, ya ji suna faɗa suka gaya mashi, ya ɗauki ƙuri'an nan ya dangwala ya jefa. Ai dalili kenan. Don haka nan duk wannan jayayyan, maganar jayayyan addini a harka wadda ta shafi jagoranci, sai a ɗauko a saka mana a sikeli mu gwada. An mana Muslim Muslim ticket a Kaduna shekara na huɗu kenan yanzu.
Ba karan farko ba kenan.
Shekara dai kusan na huɗu kenan yanzu. Yanzu ma an ce za a sake yi. To wadda aka yin a ɗauka a saka shi akan sikeli. Gwamna musulmi, mataimakin gwamna musulmi, ya kori malaman makaranta 27,000 aiki. Ni ba zan yi haka ba. Kuma wadda na ɗauka wadda yake ba musulmi ba, ba zai yi haka ba. Abinda malamai suke gwada mana, suna karanta mana, kuma na yarda da shi, shine adalci a harkan mulki shine abin da ke kan gaba, ba musulunci ba.
A harkar
Na yarda da wannan. A harkar shugabanci, adalci shine kan gaba.
Shine kuma mai ɗorewa, shine kuma wadda in aka tafi, malamai na bayyana mana, zai yi ƙarko.
Adalci.
Adalci, ba addini ba.
To amma kamar yadda muke magana, akwai ƙarancin samun karɓuwa a kudancin Kaduna wanda ANPP ke fama da shi. Kamar ANPP ɗin sun fi karɓuwa a nan arewacin Kaduna ne. Su kudancin Kaduna ba su karɓi ANPP ba. Inda za a kafa gwamnati, wanda za su kawo wanda ba musulmin ma ba ma da zai zama mataimakin shugaban ƙasa a gwamnan jihar Kaduna, zai kasance daga kudanci ne, su kuma ba sa ANPP ɗin. Kana ganin Muslim Muslim ticket ɗin ba zai fi dacewa daga jihar?
To ai wannan ra'ayinka ne kawai kake faɗa.
Ya abin yake?
Yawa, NNPP ai watan ta 4, ta ina za ka gane an karɓe ta ko ba a karɓe ta ba?
Gwargwadon yadda
Ta yi zaɓe? To ta yaya za ka gane? Amma ina son in tabbatar maka, NNPP wadda muka kafa a jihar Kaduna a yau, wadda ni dai ɗin nan nake riƙe da tiket cikin ikon Allah, ka sa ido ka gani yadda ake hada-hada da tsohuwar jam'iyya a kudancin Kaduna, haka za a yi hada-hada da NNPP. Wannan babu wani tababa akan wannan.
Akwai sa rai kenan ANPP za su kawo?
Ai ba sa rai ba ne ba. Ita APC da kake magana a kudancin Kaduna, gaya man karamar hukuma ƙwaya ɗaya wadda APC a yanzu za ta iya cin zaɓe, gaya man ita. Muna da guda takwas.
To ka gani, ka ma san su.
A to ai maganan kenan. Wace ƙaramar hukuma ce a yau a kudanci APC za ta iya shiga ta ci zaɓe? Gaya man ita.
Kuna gani babu?
Ai ba muna gani ba ne ba, ba jama'a ke zaɓen ba?
Su ne.
To yadda ka iya zama daga nan ka ji wai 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 NNPP ba ta yi nisa a kudancin Kaduna ba, ya kamata da same masu gaya maka, idan ba sun maka rufa-rufa ne, an ruho maka mage a buhu ba, ya kamata su gaya maka APC ta ƙare a kudancin Kaduna.
Muna tunanin cewa ba kuma PDP za su koma ba, ANPP za su koma.
A to kuma wannan dai ai ko da dai za su koma ina ne, ai a maganan a yanzu, tunda ba a kai ga zaɓen ba, ai ba za ka iya cewa ba. Amma dai ko da ba a kai ga zaɓen ba, mai ji, mai gani, mai hankali wadda ke hange daga nesa, bai ma shiga kudancin Kaduna ba, ya san APC ta ƙare a kudancin Kaduna.
Ana magana sabuwar jam'iyya ne ANPP. To mai girma sanata, yanzu dai ga matakan da muke kallo da kuma ƙoƙarin da su ANPP suke yi na ganin cewa sun kafa gwamnati a jihar Kaduna. Akwai maganganu masu dama waɗanda ake ganin cewa tabbas ANPP ɗin ƙoƙari ne na kafa gwamnati a jihar Kaduna, shi yasa ta sako APC a gaba, take kuma gardama ko kuma jayayya da ƙoƙarin da APC ɗin ke yi a jihar Kaduna. Daga ciki dai za mu gani an ambata rashin ƙoƙari na kawo tsaro a jihar Kaduna, wanda kuma wannan abu ba daga nan jihar Kaduna ne ba kawai, akwai jihohi makwabta da jihar Kaduna waɗanda waɗannan abubuwa sun shafe su. Sannan kuma maganan koran malamai, ana gani cewa an sami ɗan ci gaba ta fuskan ilimi wanda yake da ƙila babu, tunda yanzu akwai matakai da cewa malamai sai sun koma makaranta, sai sun yi karatu tukuna kafin su zo su koyar da ɗaliban da ke na wanda da irin wannan kula ɗin ba a samu ba. To idan misali shi mai girma gwamna yana magana irin wannan, kuma an sami wata jam'iyya kuma tana adawa, tana magana akan wannan, ba za a kalli wannan a matsayin adawa suke ko kuma ƙoƙarin su a yadda da su ne su zo su kafa gwamnati?
To adawa laifi ce? Ai adawa yana fito ma da mai zaɓe kala ne, nauyi, kirki da rashin kirki, bayani, tonawa a fitar da gaskiya, ita ce adawa. Menene adawa?
Kuma ko abin da kuke
To laifi ne? Ai ba laifi ba ne ba. Shi mai zaɓe idan zai yi zaɓe, na gaya maka matsayin mai zaɓe ko liman ne, shaida ce. Za ka shaiji abin da baka gani ba, baka ji ba, baka gane ba, baka fahimta ba. Adawa ita ke tonawa ta fitar da gaskiya a gane gaskiya, ta tona ƙarya a gane ƙarya.
Maganar da kake yi, ka haɗa abubuwan ne da yawa a cikin bayanan da kai ma a ƙarke wannan da ka faɗa yanzu ya rufe wa'ancan biyu da ka faɗa. Amma dai ina jin na ji ka ko na tsince ka kana maganan cewan adawa ce, cewan maganan ƙoƙarin da wannan jam'iyya mai mulki take yi yanzu kuma ba laifinta ba ne kan maganan tsaro. To wace jam'iyya ne ke mulki a ƙasan?
Ita ɗin da yake nan.
A'a. To ni dai a iyakan sani na, wadda ya ce maka cire riganka in ɗinka maka, ga wuri wani wuri ya yage, kila mai yiwa taimakonka zai yi. Amma duk wadda ya ce maka cire wandonka, to kila tona ma asiri zai yi. A ƙasan nan kuma ina jin na ɗan daɗe ina harkan nan, muna da jihohi 36, haka ne?
Haka yake.
A jihohi 36, a ina ne ka taɓa jin gwamna wadda ya je aka ce ya ci zaɓe, an rantsar da shi? Rantsuwan nan da littattafan nan ɗayan biyu ake yi, sannan a rubuta maka shafi na abin da za ka rantse da shi wadda ya shafi kundin tsarin mulkin ƙasa, haka ne? Da na tarayya ta kasa. Ni na faɗa?
Ba kai.
Ai ba ni na faɗa ba, shi ya faɗa da bakinsa.
Shi ya
Haka nan na biyu, a faɗin jihohin nan 36, a ina ne ka taɓa jin wani gwamna ya cire wandansa ya aje yana maganan cewan ya yadda ba zai iya abin da ya shafi maganan tsaro na jama'a ba, ya zo ya naɗa wani kwamishina shine mai hada-hadan maganan tsaro, wadda kundin tsarin mulki a mafi ƙarfin wuri ya ɗora ma gwamna wannan nauyi, ya cire ya ajiye? A ina ka taɓa jin an yi haka?
Ina son mu tattauna wannan magana.
Ba ka son Ansa tambayan ne? To ba a taɓa yi ba, amma an yi a jihar Kaduna. Wannan shine nuni da tabbacin cewan gwamnatinsu ta kasa, kuma ya amsa ta kasa. Allah ya sauke, Allah Ubangiji ya bamu wa'anda za su iya.
Amin, amin. Ina son za mu tattauna wannan maganar sosai insha Allahu a shirinmu na gaba idan Allah ya sa ka samu damar halarta. A cikin 'yan minti 1 kawai, ko akwai bayani da za ka yi na gamsar da masu kallon mu da cewa eh, za ku iya yin abin a zo a gani in Allah ya sa kun kafa gwamnati?
Eto wannan aini bana da bukatan sai na gaya wa mutane za mu iya. Amma dai a yanzu sanannu mutum huɗu sun fito takara a jihar Kaduna. APC ta tsaye da Uba Sani, PDP ta tsaye da Isa Ashiru, Labour ta tsaye da abokina, tsohon shugaban SOKAPU na ƙasa baki ɗaya, Honorable Jonathan Asake. NNPP ta tsaye da Hunkuyi. Mutane su zaɓi abin da zai fishe su, illa iyaka.
To jama'a masu kallon mu, duka duka nan za mu dakata, sai kuma idan Allah cikin ikonsa ya sake sada mu insha Allahu, in Allah ya sa shi mai girma sanata ya samu damar halarta, mu dora daga inda muka tsaya. A madadin shi Sanata Suleiman Hunkuyi, ni Abu Manar Alkasim da na gabatar nake cewa mu tara gaba insha Allahu. Allah ya ba mu alkhairi.